Abinda zan yi magana a kai, kamar yadda Professor ya ce in yi magana akan ayyukan alkhairi cikin Ramadana. Kun ga an shirya wannan lecture a matsayin pre-Ramadan lecture. Lecture ce da ake so a jawo hankalin mutane, taro ne da ake so a jawo hankalin mutane game da ayyukan alkhairi, musamman wanda wannan ƙungiyar take yi da wasu ƙungiyoyi da ba ita ba. Ramadana lokaci ne na ayyukan alkhairi. Ramadana wani mausim ne, wani season ne, wani lokaci ne na shuka. Haka yake kamar lokacin da ake shuka domin a girba, lokacin ruwa, ba lokacin da za ka yi shuka ta yi albarka ba sai ka bata ruwa ba kamar lokacin damina. Haka a addinin Musulunci babu lokacin da kake aiki, aikin ya samu karbuwa, aikin ya samu ninnin kalada kamar Ramadana. Kada ku yi wasa da wannan damar da an tafi a Ramadana. Komai kake iya yi na aikin alkhairi ya kasance kana ninninka shi a Ramadana. Baccin abu mafi girma a Ramadana a cikin wannan watan shine azumi, ya zan ka sauke wajibin da Allah ya azama. Kusa in wannan watan ya zo, mutane da yawa sai su zama samu mukami biyu. Mutum ya zama likita, ya zama malami. Bai saba azumi, bai taba azumin nafila ba, tun wucewa Ramadana bai koma azumi ba sai yanzu. Ga shekara 5 da suka wuce da wasu shekara 3 da attabe za a dinga Ramadana cikin zafi. Da ya ɗauki azumi ya kai 12 na rana ya ji wahala, sai ya naɗa kai ne likita, ya ce ulcer garai. Bai taɓa zuwa aka ce mai ulcer garai ba, kuma sai ya naɗa kai ne malami mai fatawa, ya ce da aka ci yawa zai yi. Wannan ba daidai ba ne, ba ulcer ba ce. Wannan zafin da kake ji na yunwa, kowa yana jin wannan zafin. Don haka ka dage ka yi haƙuri, kuma shi Allah da ake samu. Don haka maganar ulcer, ulcer babu, babu mai ulcer, sai likitoci sun diba ka. Kuma mai ulcer ba ciyarwa yake ba, ku kiyaye, kurakurai ake da yawa. Mai ulcer wanda likitoci suka tabbata bai iya azumi, likita biyu adillai musulmi suka tabbatar da ba zai iya azumi ba, to cewa aka idan ya ji dama zai ranka. Mutanen da ke ciyarwa shine tsoho wanda ya tsufa tugu-tugu ba zai iya dawowa shekarun azumi ba. Na biyu kuma mara lafiyar da an tabbata ba zai ji dama ba. Amma ulcer ana jin dama ta. Haka in ma ka zama likita, ka ba kanka, ka yi diagnosing kanka, ka ce kai ka bincika ka gane kana da ulcer, to da Allah ka ba kanka fata wacce a cewa za ka yi. Wannan ya yawaita cikin jama'a da ba saba azumi ba. Don haka cikin manyan ayyukan da aka yi na alkhairi cikin Ramadana ba wanda ya kai azumi. Bayan azumi akwai ciyarwa fi sabilillahi. Ji abin da Abdullahi bin Abbas yake cewa, hadisin na cikin Sahih Bukhari, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas. Annabi ya fi kowa kyauta. Duk wanda ka sai yana kyauta, annabi sassa ya fi shi kyauta, ya fi shi bayarwa, ya fi shi. Shi annabi sassa iya kyauta, yana ba mutum kyauta sai mutum ya ga abin da aka bashi bai taba mallaka iri ne ba. Annabi na kyautar raƙumi 400, annabi na kyautar awaki 100, awaki 1000. Annabi na cewa ga garke nan ka diba, duk wannan garken naka ne. Annabi ya taba ce ma wani, ga dukiya nan, aza, ɗauka duk abin da kake so ka ɗauka kawai. Ya ɗauka ya kasa, ya ce annabi aza ne, ya ce ban aza ka, aza da kanka, ɗaya abin da kake azawa ka tafi. To annabi shi fi kowa kyauta, amma me wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lokacin da fi kowa kyauta shine cikin Ramadana, hina yalqahu Jibrilu, lokacin da mala'ika Jibril ke haɗuwa da shi, fa yudarisuhu alquran, sai su yi karatun Qur'ani. Sai ce lokacin annabi kana ajwadu min rihil mursala, ya fi kyauta game da iska in an sako iska, ya samu na tsaye, ya samu na zaune, ya samu mai rai, ya samu marar rai, ya samu mutum, ya samu dabba, kowa iska samu yake. Haka kyautar annabi take cikin Ramadana. Wannan annabin ya kamata mu yi koyi da shi. Wannan annabin shi Allah ya ce muna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abin koyi kyakkyawa yana ga annabi ga mai son yayi koyo. Don kakka bari Ramadana ya wuce zan azumi ɗaya kai, a'a, ya kasance kayi ayyukan jinkai, ayyukan kyauta. Wannan ƙungiyar ta Khidmatul Khairiyya, ayyukan da take yi ya kasance akwai dubun ka 10 ciki, akwai dubun ki 100 ciki, akwai miliyan ɗin ka ɗaya ciki, akwai naira 1000 da kake iyawa ciki, komai kake iyawa ya kasance ka ba da, ka ba su a wannan tafiya, sai kasance ka samu lada, ka samu albarka. Kana zaune gida, kana cikin kabari, sai a kawo maka wata lada, ba sai a ta Khidmatul Khairiyya ce da ka taba bai suka yi wani aikin alkhairi. Don haka muna kiran ku kyautata. Cikin abubuwan alkhairi ake a Ramadan akwai sallah. Sallah a wannan garin, alhamdulillah, muna sallah da yawa, kuma Ramadana na ɗaya da na biyu da na uku baka samun wajen zama a cikin masallaci, amma da ya kai na 10 sai kaga an fara koma sahu biyu da rabi, ana kullum ragewa ake yi. To.
To Annabi sassa ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Shi abin da Allah yake so ya zan ka dawwama kullum kana yi ko kaɗan kake yi. Don haka in inda ake sallah da tsawo ta yi ma yawa, ka je inda ake yi takaitacciya, ya zan kowane yini cikin Ramadana, kowane dare ka samu sallah. Ka sa abin da ake samu. Annabi ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya kowane dare na Ramadana sai da yayi sallah, yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, na minti 10 ko? Yana mai neman lada, to za a gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Don haka duk tabargazar da ka yi a baya, to kaga za a gafarta ma in ka yi kiyamu Ramadana. Don haka ya kamata ka kokarta ya kasance ana yi da kai har zuwa ƙarshen Ramadana. Cikin abin da ake cikin Ramadana shine ciyar da wani. In baka iya buɗe santa, yanzu nan a jihar Sokoto da wasu jihohin arewa, tun shekara 10 da suka wuce zuwa yanzu, mutane saboda sun alkhairi gwamnatoci na ba da abinci. Da ana santa, yanzu ana zuwa a ba da ɗanye a dafa. In ka je makwabtan jihohinmu duk ana wannan. To amma a da da ba a waye ba, an zata gwamnati ta fi kowa kuɗi. Yanzu an gane an fi gwamnati kuɗi, saboda yanzu akwai transparency, an san ko nawa ke shigo ma gwamnati. Dan allocation ne ake shigowa na biliyan 4 duk wata, da wani revenue da ake kasa na biliyan 1. Akwai waɗanda sun fi ƙarfin wannan. Kuma cikin wani allocation na gwamnati sai an yi albashi, sai an yi kaza, sai an bawa da sai an yi kaza. Don haka yanzu an gane kowace jiha ka je akwai mutumin da ya fi gwamnati kuɗi, gwamnatin wannan jiha kuɗi. Akwai wasu mutane a unguwa ɗaya da in ka haɗe mutum ɗaya, biyu, uku su fi gwamnati kuɗi. Kowa yana da biliyan kaza, ita kuma gwamnati ɗan biliyan kaza ne take da shi suke shigo mata. Don haka bai kamata a bar gwamnati da wannan aikin ba. Duk abin da gwamnati take iya yi, to a jiha ana samun iya yi ne so 10, ana iya samun masu kuɗi da za su yi wannan abin so 10. Yanzu gwamnatin jihar Sokoto, Allah ya saka mata da alkhairi, abin take kashewa a Ramadana miliyan 500, ana samun mutum ɗaya mai kashe miliyan 500 na ciyar da jama'a. Ana samun mutum ɗaya mai iya kashe miliyan 500 so biyu. Ana iya samun mutum biyar da ke iya ba da miliyan ɗari ɗari su yi irin wannan. Ana iya samun mutum 100 da ke iya ba da miliyan biyar biyar su haɗa ya kai miliyan 500. Kuma ko ba komai ba, kakka bari. Annabi sai ya ce afdalu sadaqati juhudu muqil, mafi girman sadaka ƙoƙarin wanda ke da ɗan kaɗan. Kai baka iya santa yadda gwamnati tana santoci guda 100 kaza, kai baka iya yi. To amma kana iya bakin gidanka ka fito da abinci waɗanda an makwabta su zo su ci. Kana iya aika ma makwabcinka kwanon shinkafa ɗaya. Kana iya aika ma makwabta guda uku kwanon shinkafa uku. Kana iya ɗaukar nauyin cewa duk a Ramadana kowane yini za ka aika kwanon shinkafa gidan wani mabukaci. In ne aika gidan wannan mabukaci, in aika gidan, sai ka samu ladan tafi ta gwamnati in ba ka yi niyya ba. Saboda Annabi sassa ce dinari ɗaya ya riga dinari 100. Watan sadaka da naira 100 ta yi wata sadaka da naira 100,000 da aka yi. Saboda me? Annabi ya ce wannan ita ɗai garai ya ɗauka ya bai, wancan kuma ya ɗauko cikin da yawa ne. Don haka mu bar dibin gwamnati mi ta ciyar, gwamnati mi ta bayar, mu dage mu ga mi muke iya yi mu kanmu. Kowa ya ga cewa ga gudunmuwar da zai bai, ga abin da zai yi. In ka ba Khidmatul Khairiyya yayi kyau, in ka ba Al-Yatim Charity yayi kyau, in ka kai office in zakka da wakafi yayi kyau. In duk baka da shi, kai gidanka kana iya ɗaukar kwanon shinkafa ɗaya, wani na iya ɗaukar buhun shinkafa ɗaya. Bari ba ku labari, in kuka je Makka, da yawan ku da suka je Makka a Ramadana za su ga yadda ake shimfiɗa leda ana ciyar da mutane abinci, ana shimfiɗa leda ana ciyar da mutane abinci, ana jawo mutane. Wasu da ke zama, da ke zuwa daga Najeriya su zauna cin wannan abinci, sun fi waɗanda suka yi wannan abincin kuɗi. Ba kuɗi ba ne, zuciyar bayarwa ne. Wani zai shekara ɗaya yana tara kuɗi, yana tara kuɗi domin in Ramadan ta zo ya ciyar da mutane da suka zo domin ya samu lada. Ina mafi haka alkhairi, mafi haka daɗi? Kai ya kai wasu su yi ta jawo ka suna roƙonka da Allah, kai ya kai wasu kuɗi suke bai. In ka zamna wajen su kuɗi suke bai. Lokacin da muna ɗalibai, akwai wani waje da ake zama ana, in ka zamna, in ka buɗe baki sai a baka kuɗi. Wata na zamna sai aka biyo mu da envelope aka ba mu kuɗi. Akwai wani yaro yana da ban dariya, shi ɗan Kano ne, sai ya buɗe nashi envelope sai ce riyal 100 ce. Sai ya koyi, sai muka ji daɗi, riyal 100 ce. Ana gama sallar magariba ni je shagon takalmi, ni je ni ɗauko riyal takalmi riyal 30. Ni zo wajen biya aka danna aka ce riyal 30, ni ɗauko envelope sai ni ga riyal 10 ce a shi.
Na ji kunya sosai, ni ba su haƙuri aka mai da takalmi. Dama wasa gare ya san riyal 10 ta sace riyal 100 ta. Akwai wanda ni sani yana nan sai ya je ya muna inda ina gaya muku ne domin ku san yadda wai kuɗi aka baka, ka zo gidana ka ci abinci, ga kuɗi in biya ka, ka zo ga inda ni keɓance in ci abinci. Saboda me? Saboda Annabi ya ce, hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani da ke cikin Sunan Tirmidhi, Annabi ya ce man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an la yunqasa min azmi, min ghairi an la yunqasa min ajri sa'imi shay'un. Duk wanda ya ce da mai azumi na da irin ladan mai azumi ba tare da an rage komai cikin ladan mai azumi ba. So irin wannan abubuwa suna da yawa da wasu ke yi, da aljanna ɗaya da aka sa su ita ce muke buƙatar mu ma a samu. Don Allah mu dage, kowa ya ga abin da ya yi. Wanda baya iya kai kwanon shinkafa ko ina, to in an dafa gida ne ya tuna wani aboki ne, ya tuna wani makwabci ne, ya tuna wani mabukaci ne yanzu bai san inda zai samu abinci ba, ya kira shi su ci. Akwai wani abu da ake a samu lada a azumi, wata an taso tafsiri ko an taso kasuwa, za ka ga inda traffic cunkoso ya yi yawa, sai ya kasance cewa mutane lokacin shan ruwa ya cin musu nan. Me zai hana ka kulla dabino ka jefa cikin wannan mota? Wasu mota ya ta yi, wata Shagari ta yi, wata Tambuwal ta yi, wata Kwantagora ta yi wannan lokaci. Ga su cikin mota an yi kiran sallah, ga cunkoso babu inda wani gida ya yi mabera, sai ka je ka ba wannan dabino, ka ba wannan dabino, ba sai akan ladar da za ka samu ba. Ni Annabi ya ce ka ji tsoron wuta ko da rabin dabino ne, rabin dabino kan raba kan ba wani, zai yi wannan rabin dabino ya sa Allah ya hana ka shiga wuta. Kada mu yi wasa. Abin da zan tsaya da shi na ƙarshe shine wa'inda Allah ya ba kuɗi, wa'inda Allah ya ba zuciyar yi, kada su yi ƙasa a gwiwa wajen ɗaukar nauyin tafsirai a sa cikin Ramadana, cikin azumi. Kun san shaiɗan yana zuwa ya wahayi, mutane sun kasu kashi uku. Wani yana ɗaukar nauyin tafsiri a sa cikin rediyo, wani kuma bai ɗauka ya kama baki ne, wani kuma shaiɗan sai ya zo ya mai wahayi, sai ya ce a'a, mutane ba tafsiri suke so, ba tafsiri suke so a ɗauka ba, yunwa suke ji. Ji wata da sisa. Yanzu lokacin da aka zo za a aiki alkhairi, wannan shubha nake so in walwale muku. Haka wani ya je umra, Annabi ya ce duk wanda ya yi umra cikin azumi yana da ladan wanda ya yi hajji. Umra cikin azumi tana da ladan hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya tara kuɗi zai je umra, sai kawai wani ya zo, wani mai fatawa kawai ya zo ya ce mai wanda ya naɗa kai ne mai fatawa, ai da talakawa ya rabe ma kuɗin nan. Babu shakka ba talakawa yana da matuƙar muhimmanci, amma bari in gaya muku wani abu. Na farko, ku diba ku gani, akwai statistics, ku diba ku gani, ku natsu. Ba na yi wannan magana ba ne na shaci faɗi. Duk wa'annan da ke zuwa umra da ke ɗaukar nauyin tafsirai, na farko duk cikin al'umma ba su suka fi kowa kuɗi ba. Ku kiyaye da kyau za ku gane. Yanzu ku diba wannan Ramadan, in ba ku yi wannan binciken a baya ba, ni na yo, kar ku gaskata ni, ku je ku bincika. Duk mutanen da ke zuwa umra da wanda ke ɗaukar nauyin tafsirai ba su suka fi kowa kuɗi cikin gari ba, amma kuma abu na biyu, su suka fi kowa taimakawa. Mutum zai ɗauki nauyin tafsiri kuma ya ɗauki nauyin mutum 10 ana ba su abinci, ko ya yi santa abinci, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Akwai wasu a gari da sun fi su kuɗi, su ba su ɗauki nauyin tafsiri ba, su ba su yi umra ba, ba su ba kowa komai ba, amma sun kira babu mai zagin su. Ka san shi ɗan ne kawai ke iza ka zagi wanda ya yi abin ƙwarai. Suna nan, akwai wasu da sai dai ka ji sun yi Dubai, sai dai ka ji sun yi Ingila, sai dai ka ji sun yi kaza, amma ko Ramadan ya zo baka ji sun je Ramadana, baka ji sun ɗau tafsiri, amma sun tsira daga mutane. Saboda me? Saboda ba su yi aikin alheri ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, don Allah nawa ne ake ɗaukar nauyin tafsiri a gidan rediyo? Nawa ne? Abu ne wanda ko kai kana iyawa, lower middle man, lower middle class zai iya. Duk 200,000 da wani abu zuwa 300,000. Zai ta cikin rediyo ya ce mu muna ganin ba masallaci ya kamata ba, yanzu talakawa na cikin yunwa.
In ka san ƙwararren injiniya, na baka assignment na biyu, na ce ka je ka bincika wani. In ka san ƙwararren injiniya yanzu an tashi ka kira shi, ka ce mai kana da aiki da kake so ya yi maka. Babu ƙwararren injiniya mai aiki da bai da wani aiki. Yanzu ana nan ana ta gine-gine. In mutum ya zo ya gina, ya ga tsohon gini, a ce mi za a yi? A ce hotel ne. Ya ce masha Allah, hotel za a yi. Me wannan? Ce plaza ce. A ce masha Allah. Nan fa wani ke gina gida? Masha Allah. Nan fa masallaci ake? Sai ce ni ina ganin ba masallaci ake buƙata ba, jama'a yunwa suke ji, Allah ya kashe su da yunwa. Inda sai an gina masallaci suke jin yunwa, to Allah ya sa ita ce ajalin su. In an gina hotel ba sa jin yunwa, in an gina plaza ba sa jin yunwa. Komi aka gina, ka san kawai shaiɗan ne ke zuwa ya yi maka wahayi. Shaiɗan ne kawai ke zuwa ya yi maka wahayi cewa ayyukan alkhairi ne duk aka assasa. Yanzu gidajen rediyo nan da za a dinga sa tafsirai a azumi da gidajen talabijin, yanzu duk shekara ɗaya da suka wuto sun yi sa live ana campaign tallan wane, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin Indiya, waƙoƙin mi, duk daidai ne, duk mutane sun ƙoshi, suna son su ji waƙar Indiya, sun ƙoshi su yi rawa. Amma da an ce a'udhu billahi, ya ce mu mutane yunwa suka ji. Allah, wani irin wahayi ne na shaiɗan. Shaiɗan ne kawai ke wa mutane wahayi fa. Ku bari in baku misali na gaba game da irin wannan harka ta ciyarwa. Yanzu a kaddara su argument ɗin da suke shine a basuwa a ci. Ba fa gaskiya ba ne cewa wai ka ba da sadaka a ci ya fi ka je umra. Wani an tambayi Ibn Taymiyyah wannan tambaya da malamai da yawa, da mutumin da ya je aikin hajji ya yi umra, ya ji yana son ya koma, da ya koma da ya ba da sadaka wafi, ya ce gara ya koma ya fi. Ya ce saboda in ya koma, a cikin komawa akwai lada ake dibi a samu. Ku tsaya, ba da kai ake lamari ba. Akwai wahalar tafiya wanda ita lada gare ta, wahalar barin gida, akwai ladar dawafi, akwai ladar sa'ayi, akwai ladar sallah cikin masallaci, akwai ladar sadaka ta yanka da zai yi na hadaya ko fidiya, akwai ladar sallah masallacin Annabi, akwai ladar ziyarar kaza da kaza, wanda duk a ciyar da miskini kalan lada guda ake samu. Zaka Ibn Taymiyyah ya ce wancan ya fi lada. Kaddara Ibn Taymiyyah ya fatawa ba hadisi ba ne, kaddara ya yi kuskure. Kaddara cewa ka ciyar da miskini ya fi ka tafi umra, na gama. Kaddara ka ciyar da miskini ya fi kai wannan aikin, tare da cewa kan manta ba, duk masu wannan aikin su muka ga suna yin wannan aikin, wayanda ba su wannan aikin ba su yin kowanne. Kaddara shi ya fi. To yanzu ni aka yi, an samu mutum ya yi aiki mafdul alal fadil. Yanzu aiki ne aka samu mutum ya yi, ga wanda ya fi, ka ciyar da mutane su ci abinci ya fi lada akan ka tafi umra ko ka ɗauki nauyin tafsiri, shi ya fi lada. Sai kai kai wanda aka fiya. To wanda ya yi aikin da aka fiya ba a suka ta. Misali, mutum ne ya shiga masallaci ya zamna, maimakon ya karatun Qur'ani sai ya dinga istighfari. Wani na ta cikin inuwa zama, shi kuma ya ce da Allah ji wawa, wai istighfari yake cikin masallaci maimakon ya karatun Qur'ani. To kai da Allah kana giba ba, kana gulma da kai da shi wani wani. Yanzu a kaddara cewa yin ciyarwa ya fi, sai shi ya tafi umra ko ya ɗauki nauyin tafsiri. Yanzu abin da kake kana suka ta akan yayi mafdul alal fadil, kuma bi ijma'in malamai ba a suka wanda yayi mafdul alal fadil. Wanda ya zo da masallaci na salatin Annabi babu masoka, karatun Qur'ani ya fi lada, ya fi lada, ko shakka babu. Amma babu wani suka ne ga wanda a can shi kuma yana fira yana zaman banza. Don haka mu ji tsoron Allah, tare da cewa babu shakka idan biɗan abincin ta kai tsanani ana buƙatar abincin, to lalle ba da abincin ya fi. Amma ku tsaya ku ji abin da zan rufewa da shi yanzu na ƙarshe. Ɗazu na ce yanzu ba adiya ce zan yi, ɗazu na ce wanda na rufe da shi. Mutane, akwai abin da ni daɗe ina arguing, kuma wasu suna cewa, har wasu suna cewa mazhaban Malam Jabir, na yadda cewa mutane yanzu suna cikin ni'ima sosai. Mutane na tsuwa ne kawai, amma suna cikin ni'ima. In a lokacin Annabi, Annabi ya bari an tafi umra, Annabi ya bari an yi layya, layya fa aka zo ana tsananin cikin wahala, ba akwai tsananin yunwa, sai Annabi ya ce duk wanda ya yi layya kada ya bari nama ne ya wuce kwana 3. Wani na cikin dalilan da Ibn Taymiyyah ya kafa akan cewa yin aikin ibada ya fi ba da kuɗin sadaka. Sai Annabi bai ce maimakon layyan nan a sai abinci a ba mutane ba. Yanzu rago na 100,000 da ka ba mutane naman ragon 100,000, ga ka sai musu shinkafa da yawa, amma alayya gara ka yi layya ka raba musu nama. Haka Annabi ya ce akwai yunwa, ya ce duk wanda ya yi layya kan nama ya wuce kwana 3. Saboda me? In ka yi layya kai sadaka da nama, ka samu ladan layya, ladan da zub da jini saboda Allah, sannan kuma ladan sadakar da ka yi da nama. Amma in ka ɗauka ka ba da sadakar, ladan sadakar ɗaya ne ka yi. To yanzu mutanen da irin wannan aiki na ibada yake kamawa, yanzu mutane lokacin Annabi ba da ake cikin tsananin wahala, akwai hadisi cikin Sahih Muslim wanda yanzu babu wannan talauci. Yanzu mutane Akwai son duniya cikinsu amma babu talauci cikinsu. Ni nake faɗa haka, ku kama ni duk inda za ku kai ni ku kai ni. Ina da hujjojin dalilai zan kama muku. Yanzu wannan magana ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ko da 1990 ta yi, 50% cikin mutanen duniya suke ƙasan poverty line. Zuwa yanzu a poverty line, wanda ba su samun abincin da za su ci. Yanzu mutane da yawa sun fita. Yanzu kuma ajin Majalisar Ɗinkin Duniya mu aje su, zai ƙarya suke, mu koma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin annabi da yake bari a yi umra, da yake bari a yi hajji, lokacin talauci ne da an gaya ma kai baka yadda ba fa, kai baka yadda baka taɓa saurara akwai irin wannan talaucin. Yanzu duk duniya babu irin wannan talaucin, duk duniya nake ce muku. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Annabi yana zaune da mutane, yana zaune da mutane, sai wani mutumin Madina al-Ansari ya zo ya gaida annabi. Da ya gaida annabi, sai annabi ya ce ma, ya ku mutanen Madina, me labarin Sa'ad shugaban ku baya da lafiya? Sai suka ce ya samu sauke. Sai annabi ya ce ku tashi mu je mu gaida su. Hadisi na cikin Sahih Muslim. Sai annabi ya tashi da mutum 10, cikin su babu mai zane ko babu mai mayafi, ko wani zane ɗaya gare saboda talauci. Kamar yanzu a ce wando ɗaya gare su, ba su da ta sama. Kowane su bai da takalmi saboda talauci, kowane su bai da hula saboda talauci. Yanzu na tura maka duk duniya ba a samun mutum 10 tare wanda babu kowane su wando ɗaya gare, bai da riga. Ko almajiri ne zaka gani da riga, kila ma yana da wata gida, bai da takalmi. Yanzu an ci gaba, ko baka da takalmi wani na iya shan kwalbar Pepsi ya yi suwa ka ɗauka kai takalmi, ko wani ya sai talabijin ya yi suwa ka ɗauki kwali. Wancan lokacin babu kwalbar Pepsi, babu kwali ba, duk babu wannan. Talauci ne na ƙwarai. A yanzu a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ban haddace suratu Qaf ba sai daga bakin annabi, da murhun mu da murhun su ɗaya. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, murhu na dafa abinci, makwabta da wannan gida da wancan gida da wancan gida, unguwa akwai murhu. Saboda mai? Saboda ko samu ya zo ya dafa, ba kowa ke samu abin dafawa ba. Don haka murhu ɗaya ne na unguwa. Yau kowane gida akwai murhu. Kai wani gida ma akwai kicin fa. Kai ko a ce gidaje da yawa ma akwai kicin, amma murhu inda aka azawa kowane gida, baka taba ganin mutane sun yi to suna yanzu murhu guda ba ne. Amma can saboda babu, ka san meye babu, babu ita ce babu. Aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ana sallah da zane ɗaya babu mayafi? Wata mutum yana sallah da wando ɗaya babu riga? Sai annabi ce to cikin kuwa adda zane da mayafi? Ai ba kowa ba ne. Kai don kai sa'a kana da sama da ƙasa. A irin wannan lokacin aka layya, ba a taɓa ɗage layya ba don wai jama'a na cikin talauci. A wannan lokacin ake zuwa umra, a wannan lokacin ake zuwa hajji. Me bambancin mu da waɗancan mutane? Bambancin mu da waɗancan mutane shine su sun ɗauki duniya hanya ce ta zuwa lahira. Don haka duk abin da mutum ya samu ya ci ya isa ya tafi. Mu kuma nan kowa yana son iPhone. Mutumin da zai ce ana cikin tsananin talauci yana da taggo da wando da riga set biyu. Mutum ka tashi masallaci ya aza kuka a taimaka mai da tufafi, kuma yana da taggo da wando da riga da hulla. Wai shi tsananin wai har da kuka ba, kuka da hawaye, wai da ba da Allah a taimaka mai da tuwayi. Wannan lokaci kira duk sahabbai babu mai wannan, saboda yana da cikin da wata extra. Saboda mai bambancin mu da su, mu duniya muke so, su lahira suke so. Don shi Ibnu Taymiyya ya ce, na rufe muku da wannan bayan ba'adiya. Ibnu Taymiyya ya ce a lokacin sahabbai, lokaci yayi na tsaya. Ibnu Taymiyya ya ce a lokacin sahabbai akwai masu kuɗi, akwai talaka, ku tsaya ku je. Amma ba a taɓa samun talaka ya soki masu kuɗi ya ce ba su taimakawa ba. Saboda mai kwaɗai ya san mai ruwa, mai kwaɗai ya san mai ruwa. Ba a taɓa samun talaka ba. Ya ba misali Abu Hurairah da ke faɗi yana cikin yunwa, ya ce Abu Hurairah ba a taɓa samun ya soki wani cikin, saboda mai? Saboda shi ya san Allah ka bai, ba wani mai kuɗi ka bai ba. Zuciyarsu cikin take da tauhidi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu bar kiran babu. Akwai kuma Allah zai ƙaro insha Allah. Allah ya karɓa ayyukan mu gaba ɗaya, ya sa mu kai Ramadan, ya ba mu iko ayyuka na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.